Ita godiyar Allah fa tana sa Allah ya baka lada ko baka yi wata ibadar ba, kawai ka ce ka gode wa Allah. Kuma ko da akan mummunan abu ne, saboda duk wata mummunan abu da ta zo akwai abin da ya fi ta muni, sai aka tsaya maka iya nan. Ka san abin da aka tare maka kafin aka baka wannan. Sannan idan wani mummunan abu ya zo gare ka sai ka ce alhamdulillah, to yana iya sa ka wato ka ga Allah maɗaukakin sarki ya yi maka wani abin da za ka sha mamaki. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya aiko mala'ikan mutuwa wurin wani, sai zai ɗauki ran ɗansa, sai mala'ika ya je kai rahoto a wurin Allah. Sai Allah ya ce da shi, duk da ya fi kowa sani, sai ce da ka je ɗaukan ran ɗansa wanda yake so, me ya ce? Sai ce ya ce wai alhamdulillah. Ya ce ka ɗauki ran ɗan nasa kuma ya ce alhamdulillah? Ya ce eh, haka ya ce. Sai ce to ubnu li abdi baitan fil jannati wa sammuhu baital hamd. Ku gina wa bawa na gida a cikin aljanna, ku raɗa wa wannan gidan suna gidan godiya. Jarabawa ce ta same ka, amma idan ka gode wa Allah, saboda duk jarabawa da ta same ka, ka rinka tunawa cewa wani laifi kai fa. Wa ma asabakum min musibatin.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Ɗaya daga cikin abin da zai sa ka gode wa Allah idan musiba ta same ka kenan, shine Allah ya ce duk musibar da ta same ka wani abu ne ka yi mummuna. Yanzu in na tambaye ka, kana yin mummunan ko baka yi? Ai kana yi, kowa ya san yana yi. To da Allah ya tashi saka maka, sai bai barka ka je lahira ya kama ka da shi ba, sai ce bari in maka a nan duniya. Ai ya kamata ka gode wa Allah, ya so ka ne. Inda Allah ya ga dama sai ya shiru ya barka, sai ya riƙe abun, sai ce sai ka zo. Zaka so ai haka? Amma sai ce ka je a nan kawai, ka je a cikin cafanen gidanka, ka je a cikin kasuwarka, ka je a gonarka, ka je a rumfarka, ka je a wacece. Irin waɗannan wahalhalu na yau da kullum, sai Allah ya sa magana sai ta kare a can. In an je kayi laifi, sai a ce to an yi maka musiba kaza, shikenan ya kare. Yanzu wannan godiya wa Allah ya kamata ka yi akan musibar da ta same ka, ko kuma bakin ciki ya kamata ka yi? Godiya ya kamata ka yi. Sa'an nan kuma daga cikin ni'imar Allah akan wannan shine kayi laifi sai ya sa wani ya yi maka wani abun da ba daɗi, ko kai wani abu ya same ka na ciwo, sai Allah ba zai dake ka da kansa ba. Da Allah ya sa wani ɗan adam ɗan uwanka ya dake ka a cuce ka, da kuma ya sa kai da kanka ka je ka faɗa ka samu wani abu a cikin mota, da shi ya dake ka, wani ya fi maka sauƙi? Sai Allah ya barka, sai ce kai ka karata a can. Ai dole ka gode wa Allah duk musiba. To ballantana kuma ni'imomin Allah sun fi yawa a kanmu sama da matsalolin. Godiyar Allah ce ta yi mana kaɗan. Kar mu zama kamar yadda waɗanda ba musulmi ba suke yi, idan damuwa ta dame su, su rinka ji kamar gaba ɗaya duniyar nan ma babu komai a cikinta mai daɗi. Mu rinka tunawa da daɗin da muka ji ya fi yawa sama da wahalar da muka sha. Kuma wallahi ni'imomin da Allah ya yi mana a yanzu, musamman al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bai kamata mu yi wa Allah butulci ba. Yanzu a wannan rayuwar, yanzu na taso daga Najeriya na zo muku nan, kilomita dubu nawa na share, gashi nan na zo na same ku a nan. Yanzu annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina fa kawai zai je kilomita 450 ne, amma sai da yi tafiyar kwana 9. Kowace rana sai ya yi tafiyar kilomita 50. Ni gashi na zo muku a cikin awa 1 ko awa 1 da wani abu. Yanzu wannan ni'imar da muka samu ta sauƙin tafiya kaɗai, don Allah bata ishe mu gode wa Allah ba? Yanzu in kana so ka yi magana da ɗan uwanka, za ka ɗauki waya ne kawai ka danna lambobi sai ka yi haka, kana ɗaga, kana bugawa sai ya ɗaga a China. Yanzu wannan abun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saƙon Allah zai aika fa zuwa Rum, amma sai da ya rubuta, sai da aka yi watanni kafin aka kai. A jikin wasiƙar akwai min Muhammadin Rasulillah. Kai kuma saƙonka bai kai komai ba a muhimmanci, amma za ka yi cikin sauƙi a yau ka biya buƙata, kuma a yau a turo maka ka karɓa. Yanzu wannan ba za mu gode wa Allah akan wannan ba? Yanzu dukkanmu idan za ka yi sallah a masallacinka, za ka yi sallah a cikin nutsuwa, fanka tana hura ka, ga haske. Masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana huɗu ba fa ruwa yana zuba, in ana sallah ruwa yana zuba yana jika shi. Ka fi shi ko ka kai shi? Yana yin sallah akan yashi, yana sa goshinsa a ƙasa, kai kana sallah a kafet, kuma sallar ka kai ma an karɓa. Yanzu ba za ka gode wa Allah ba akan wannan? Babu wani ɗaya a cikin mu face yana da riga ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kowa a cikin mu yana da riga sama da guda. Lokaci bai da rigar da zai sa sai wannan wanda ta yage, sai zauna ya ɗinka ta kafin daga baya ya sa ya iya fitowa cikin mutane. Kai waye? Waɗannan abubuwa da Allah ya yi maka, sau nawa ka zauna ka gode wa Allah? Amma ba za ka taɓa jin manzon Allah ya yi kuka wa Allah, ya Allah ba a bamu ba, ya Allah kaza. Kai kuma kullum kuka, talauci. Ina talaucin yake? Me kake nema da Allah bai baka ba? Wai in ana buƙatar kuɗi me za a saya? Ina ce abinci ne, baka ci.
Sutura ne baka sawa, wurin zama ne baka da inda kake kwana. Ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake kwana fa baka iya shiga a miƙe, sai ka sunkuya kafin ka shiga ɗakinsa inda yake kwana. Ɗakinsa, ɗakin Nana Aisha, baka iya miƙe kafarka, mutum biyu, mutum uku su zauna su miƙe kafa, sai dai a tattare haka saboda tsananin kuncin ɗakin. Haka duk hujurat ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke. Ya taɓa kwanciya ya kusan wata guda yana kwanciya a ƙasa, an shimfiɗa tabarma ta karamno ta yanda idan ya kwanta jikinsa duk sai ya yi zane-zane, ko shimfiɗin zani ƙwaya ɗaya babu a kai. Ali ibn Abi Talib ya zo ya kawo masa matashi, ya ce ka daina ɗora kanka akan dandamalin wato ƙasa da kuma abin da aka aje masa na itace yana ɗora kansa. Ya kawo masa matashi, ya ce mali walid duniya, ni me ya haɗa ni da wannan duniyar? Dole sai na sa filo, sai na sa matashi a kaina kafin in kwanta. Kai baka iya bacci sai ka gida, sai ka hau abu mai laushi, sai ka duk irin waɗannan ni'imomi da Allah ya mana, amma ba ma duba su kwata-kwata. Muna gani Allah bai mana komi ba. Liman aka naɗa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ja mutane sallah, bai da riga da zai sa, in ya sunkuya sai ana ganin tsiraicinsa. Amr ibn Salima yana matsayin liman. Kai yanzu kai ba liman ba, kai ba ladan ba, mamun ma kana sahun baya, amma kana da riga bakwai. Ba za ka gode wa Allah ba? Akwai abubuwa da yawa da muka ɗauka su ne ni'ima a wurin Allah, kuma su ba komi ba ne. Abubuwan da a wurin waɗanda ba musulmi ba su ne ni'ima ɗin kaɗai, mu kuma sai muna takara da su. Babban ni'imar Allah ya bamu ita ce lafiyar mu da imanin mu. Babu abin da kake buƙata sama da wannan, Allah ya baka, amma kullum kuka muke yi. Jama'a, in muka zo masu godiyar Allah, Allah zai ƙara mana. Idan muka zo masu godiyar Allah, Allah zai yarda da mu. Wa in tashkuru yardahu lakum. Idan muka zo masu godiyar Allah.
وإن تشكروا
In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum.
إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر.
Na'am.
وإن تشكروا يرضه لكم.
Allah yana sa ya yarda da bawa idan bawa ya zama mai godiya. Sannan idan ka gode kuma Allah zai ƙara maka, shine la in shakartum la azidannakum. Sannan idan kana da godiyar Allah, to yana sa Allah maɗaukakin sarki ya saka maka da sakamakon aljanna.